Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi ne a kashi na uku a karatun littafin da muke kawo muku, inda an ce idan wajen mama zaki, dan Allah ya Zara ki ce mata yanzu zan shigo na mata bayanin aiken. Yusra ta faɗa tana duban Zara wadda ta miƙe da wayarta a hannu tana murmushi. Ba fa can za ta ba, Hafsat wadda ta shigo daga ƙarshe ta faɗa. Ke ma ai tun da kika ga ta miƙe tana doka murmushi aikin san kwanan zancen. Hafsat ta sake faɗa tana yin fuska. Cikin dan jin kunya da nauyi Zara ta ce, kamar a kunnen shi kika faɗa. Sai ta soma yin gaba cikin sauri-sauri yayin da Hafsat ta bi ta da magiyar ta tuba ta yi haƙuri ta fice abinta tana dariya. Ni ina mamakin yadda soyayya ke gudana tsakanin yaya da ya Zara. Ato, ai haka Allah ke lamarinsa. Ku kuke masa wani kallo da bahagon hukunci saboda alƙiblar ku ta bambanta ta wajen ra'ayi. Kowane bawa komai irin halinsa akwai yadda Allah ya salar da wanda zai iya zama da shi ya kuma rayu da shi. Tsam Zahra ta miƙe tana mai da hijabin yunifom ɗin jikinta wanda har yanzu bata kai ga cirewa ba, tana cewa bari na shiga ciki kan ku gama lecture ɗin, don sam ba ta son irin wannan dogon sharhin na Hajiya. Gani take ko da yaushe aikinta shine ba shi kariya da son wanke shi a idanunsu. Bagan sun riga da sun gama sanin bayan sun riga sun gama sanin halayyarsa ciki da waje, kuma kowace cikinsu ta kwana da sanin wannan, so tana ganin babu buƙatar dagiya wajen bashi kariya da yi ma halayyarsa kwaskwarima a tsakaninsu. Kamar Hajjan za ta yi magana sai kuma ta yi shiru kawai ta bi Zaran da kallo sanda take ficewa daga falon abinta ko a jikinta har ta kai bakin ƙofa sai ta dakata. Don Allah Hajiya, wayata tunda na dawo nake ji na ba daidai ba. Na tabbata Nuruddin na can yana nema na wallahi tunda ya san yau za mu dawo. Ɗagowa wannan karan ta yi ta watsa mata harara. Ƙaniyarki, yanzu nake muku nasiha kika tashi kika bar ni zaune wajen, shine yanzu kike so na je na ɗauko miki waya? Idan kin damu ai kin san mazaunarta, ki je ki ɗauko da kanki. Dariya ta yi cike da nishaɗi, ita da Hajjan su sun saba dama hakan suke yi wani lokaci su yi tsiya su yi daɗi. Duk yadda suka kai ga shaƙuwa da juna, amma in dai akan irin wannan batun ne sun saba haurawa. Ita sam dole sai ta sanya ta sun jitu da juna. Ita kuma tana jin wannan shine abu na ƙarshe a rayuwarta da ba zai taɓa yiwuwa ba. Komai nasu ya sha bamban. Tun kan ta mallaki hankalin kanta yadda ya kamata ta fahimci alƙiblarsu ta sha bamban. Hakan ya haifar da duk wani abu da ke gudana a yanzu. Kanta tsaye ta nufi ɗakin gadon ya Hajja, har ta kusa sai kuma ta sauya alƙalarta zuwa kicin ɗinta inda take jin ƙamshin abinci na fitowa. A nutse ta tura ƙofar tana ware idanu don ganin wace a kicin. Kamar kullum Gaji ce 'yar aikin Hajja ƙwaya ɗaya tilo da ta jima da ita. Takun shigowarta ya sanya ta waiwayawa tana duba ƙofa. Cikin fara'a da washe baki ta ƙarasa waiwayowa gaba ɗaya. A'a, ashe kina hanya inna wuro. Marhaba da uwar ɗakina, murmushi Zahra ta saki saboda Gaje ta wajenta ce sosai, yadda ya Hajja ke ji da ita haka ita ma Gaje ke ji da ita. Yauwa inna Gaje, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau alhamdulillahi inna wuro. Ya makaranta? Mun gode Allah, Zahra ta faɗa tana neman wajen zama saman kanta kusa da wasu kwanuka da ta gani a rufe. Hannu ta miƙa tana shirin buɗewa gami da cewa me aka tanadar mana haka yake ta zabga ƙanshi?
Ga su nan, buɗe ki gani, duka naki ne, Hajja ta ce a yi miki. A nitse ta dinga buɗewa tana dubawa sosai, ta ji daɗi har ranta. Hakan kuma ya bayyana zuwa saman fuskarta. Batun yau ba ta da shaida da soyayyar da kakar tata ke mata, bata san me yasa ta fita daban cikin jikokinta ba. Ko don sunanta ta ci, ko kuma don ita ɗin ita ɗaya ce ta zama mareniya a cikin tarin jikokin Hajjan. Sai ta ture wannan tunanin, ta sanya hannu ta soma ɗaukar abin da ke cikin kwanon tana sawa a bakinta. Duk sai da ta gama ɗanɗanawa sannan ta fara lashe yatsanta tana cewa, ashe dai 'yar tsohuwan nan na so na haka, bari na je cikin gida na gaida mutane in na gaje na dawo. Ta faɗa tana ficewa da ɗan sauri-saurinta ba tare da ta saurari abin da Inna Gajen ke cewa ba. Sai da ta fara biyawa ta ɗakin ya Hajjan ta ɗauko wayar tata haɗe da caja, ta shiga ɗakinta da ke sassan ya Hajjan ta jona caji sannan ta fito. Falon yanzu babu kowa, duka sun yoye sai ya Hajjan kawai. Tana zaune tana gyara falle-fallen littafin Dala'ilu, da alama ta karanta su ne suka kuma hargitse mata take gyarawa, don ita ɗin har tsufanta bai hana ta bibiyar littattafan addini ba. Ta baya ta rungume ta tana cewa, ashe dai har yanzu ana yi da ni 'yar tsohuwa mai ran ƙarfe, bari na je na dawo na kwashi gara. Allah dai ya ji ƙan tsohon mijinki. Daga haka ta juya cikin sassarfa tana barin falon. Wannan karan ma da kallo ya Hajjan ta bi ta, cikin ranta ta amsa addu'ar da ta yi wa mijinta kuma masoyinta. Tana jin yarinyar cikin ranta sosai da fiye da sauran jikokinta. Su biyu kacal suka samu irin wannan babban matsayin, duk da ƙoƙarin ɓoyewa da take da kuma nuna duka-duka dai daidai ne suke. Tana yawan godiya ga Allah da ya sanya ƙauna da zumunci mai ƙarfi tsakanin ahalinta, tun daga kan yaranta zuwa jikokinta. Tsabar son su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya ya sanya tun mijinta na raye suka yanke zaman duka yaransu maza tattare a waje ɗaya. Matan ne ba su da wannan ikon ko ƙarfin a kansu, hakan kuma ya yi tasiri wajen sake mai da zuri'ar ta tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Duk da an ce zaman tare zo mu zauna zo mu saɓa, hakan nan ba ka rasa bambancin halaye da ra'ayi wanda kan kawo saɓani lokaci zuwa lokaci. Sai dai a nata ahalin akwai ƙarancin hakan sosai, don ba zai yiwu a ce babu ba. Kusan halayya ce ta ɗan adam kuma sunna ce ta zaman tare. To za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatunmu na gaba wanda za mu kawo muku na wannan littafi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Guma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu ko kuma aka ci karo da shi, to sai a danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya zo cikin shirye-shiryen da muke kawo muku zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.